Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Wannan gado da yake ta magana cewar ko duk kowa zai yafe, shi ba zai yafe ba. A wannan gado muka same shi a wancan tattaunawa da muka yi. To shi ma Allah ya karɓa abinsa, Allah ya ji kansa.
In duk gaba ɗaya mutanen sun yafe, wallahi ni ban yafe, tunda ni ba haƙƙi na kuma mai hujja in yafe ma. Mu kuma yaro da ya zalunce mu, to dan kansa, mun bar shi da Allah. Amma ni dai in yafe, ba zan yafe ba. Wallahi in duk gaba ɗaya mutanen sun yafe, wallahi ni ba zan yafe ba. To me ne masa?
Akwai wani ƙaramin yaro a nan shi ma wanda yake cin abinci lokacin, mai suna Tukur, shi ma Allah ya karɓa abinsa. Da wani babba shi ma a can a kwance, da wannan gadon da wannan ma. To
قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت.
Ke birnin Kano, Najeriya, da muke wannan babban asibiti na Murtala da ke birnin Kano. Wannan shine Ismail, wannan shine Ibrahim Sani, wanda kusan shi kaɗai ya rage a wannan asibiti na Murtala. An sallami ɗan uwansa wanda shi ya warke ma yana tafiya, yanzu haka yana gida a wannan gari na Gadan da ke a Abasawa, ƙaramar hukumar Gezawa. To a yanzu shi ya warke, wancan da aka sallama, wannan kuma shi kaɗai wato ya rage, Ibrahim Sani. Gashi yanzu haka ma'aikatan lafiya suna ta yi masa tausa domin tabbatar da cewa shi ma yana fatan ya je ya sallah a gida a cikin 'yan uwansa da iyayensa. Wannan da kuke gani ana ta lallan shi ne don tabbatar da cewa ƙasusuwansa ko kuma jikinsa da ko kuma wasu jijiyoyi da suka lankwashe ko kuma suke wato jini baya gudana, an tabbatar da cewar komai ya samu abin da ake buƙata a jikinsa. Wancan zuwan da muka akwai wani bawan Allah a wannan gado da yake ta magana cewar ko duk kowa zai yafe, shi ba zai yafe ba. A wannan gado muka same shi a wancan tattaunawa da muka yi. To shi ma Allah ya karɓa abinsa, Allah ya ji kansa.
In duk gaba ɗaya mutanen sun yafe, wallahi ni ban yafe, tunda ni ba haƙƙi na kuma mai hujja in yafe ma. Mu kuma yaro da ya zalunce mu, to dan kansa, mun bar shi da Allah. Amma ni dai in yafe, ba zan yafe ba. Wallahi in duk gaba ɗaya mutanen sun yafe, wallahi ni ba zan yafe ba. To me ne masa?
Akwai wani ƙaramin yaro a nan shi ma wanda yake cin abinci lokacin, mai suna Tukur, shi ma Allah ya karɓa abinsa. Da wani babba shi ma a can a kwance, da wannan gadon da wannan ma. To kamar da na gaya muku, shi Ibrahim Sani ya jiki ya yi kyau, alhamdulillah. Gashi yana tafiya ma yana takawa, kafafunsa a lafiya lau. Abin da ya ɗan rage kawai hannunsa ne da wato ɗan kuna a bayansa, ita ma take sabewa. Kuma yana fatan ya je sallah a gida. Ibrahim Sani, me zaka ce? Kana ta dariya, kana fata ka je ka sallah a gida. Ku nawa ka rage yanzu? Ku biyu kawai. Sauran 23 fa? Sun rasu. Me fatanka?
Fata na ko Allah ba mu lafiya ko gida mu je mu sallah a gida.
Kana fata kai sallah a gida. Kai kaɗai ka rage wani asibiti yanzu? Kai kaɗai. To muna fatan Allah Ubangiji ya baka lafiya kuma ya sa ka fara ne abin da ya same ka. Ga Ibrahim Sani nan yana takawa yana tafiya, da alama dai jiki gaskiya ya yi kyau, kuma fatansa ya je gida wato ya yi sallah. Shi aika aika Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a hukumomi a Najeriya da ma jihar Kano, musamman Kano, su tsaya su ga an yi adalci kamar yadda gwamnan Kano ya tabbatar da cewa duk abin hukuncin da aka yanke a kotun da aka fara zama na farko, ta biyu zuwa ta uku, to zai tabbatar da ya sa hannu akan hukuncin da yake kyautata cewa hukuncin kisa ne a kansa.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.